Ba Ganduje ne matsalar Kano ba.
Waye matsalar Kano?
Kwankwaso.
A wajen Musa Ilyasu?
A wajen kowa ma. Ai Dalili na shine, to ni a wannan ɓangare ina da nawa ra'ayi.
Ina dalilai?
Akwai mutane daban-daban daga cikin jam'iyya tamu da ba ta ba, irin su kore 'yan gwagwarmaya, sun faɗa sun ce su ne matsala, amma ni nawa kuma fahimtar ba Ganduje ne matsalar Kano ba.
Waye matsalar Kano?
Kwankwaso.
A wajen Musa Ilyasu?
A wajen kowa ma. Ai Dalili na shine, akwai lokacin da kanan Kwankwaso ya mutu, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ina dalilai?
Ya ce, "Musa, ina za mu je ta'aziyya?" Na ce iyayen Kwankwaso mata, kishiyoyin babarsa da hakimi duk suna Kwankwaso. Sannan ma ɗauke da hakimi suna Kwankwaso da su Garba. Mu tafi can mu je mu yi ta'aziyya. Ko muka je aka yi ta'aziyya. A mota muna tafiya sai muka sake ba Ganduje shawara, aka ce ai Kwankwaso ma ya zo yana gari, mu je gidansa a je a yi ta'aziyya. Ko muka je aka yi ta'aziyya, saboda shi Ganduje duk abin da ake so a kawo na maslaha yana yadda da shawarar ta inda za a zauna lafiya. Muka tafi aka yi ta yaɗawa ma ana cewa an haɗe da Ganduje da Kwankwaso, duk an yi wannan abin a social media. Amma abin takaici, mutuwa fa aka yi haka ta hakimi, baya Dubai, baya nan, ina Dubai, ya tura Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Dama ni da aka yi mutuwa, tunda babanmu ne, mun je asibiti kashe gari ya rasu. Muna gidan Kwankwaso tun ƙarfe 12 sai da aka yi sallar jana'iza da mu ta gawa muka fito. Kuma ya sake tura delegation a ƙarƙashin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, baya nan, dan ai gaisuwa ta mahaifin Kwankwaso. Ganduje ne yi saboda mu'amala. Sannan sai aka yi mutuwa kwanan nan ta babar matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Professor Hafsat Ganduje. Kaga uwar matarka uwarka uwa ce. Duk mutanen Kano an zo, amma abin takaici Kwankwasa ina gari, ina Kano, ina Abuja. Maimakon ma da mutanen suka je suka tunkare shi a je a yi gaisuwa, ce kai kan kuje muki yi.
Amma akwai wakilci da ya turo ba.
Ba wakilci da ya turo.
Sagagi ya je a lokacin.
Allah ba Sabatu ba wakili bane, ba abin da ya kai Sagagi, Chief of Staff Femi, delegation na gwamnatin tarayya ni aka tura.
Wakilin waye to?
Muka je airport muka taro su Femi, za su je su yi wa da wasu ministoci, za a yi wa Kashin Shatima surukarsa ta rasu, sannan za a yi wa Ganduje. Ba protocol, idan wakilan gwamnatin tarayya za su zo sai an je Gamma House. Muna wasa da dariya da shi, ya ce zo mu je Gamma House domin zan rako su nan gidan. Saboda haka ba zuwa yayi ba, waki kawai aiki ne na gwamnati kawo Kawu Sumaila an Kwankwasiya ne ba Ba ta daɗi ai.
Kawu Sumaila fa da shi aka yi jana'iza. Lokacin tana daɗi ai.
Tun da aka ci zaɓe da Kawu Sumaila da su Ƙofa da su Kabiru Alhassan da duk waɗannan mutanen da suka fita su sani ma ba ɗakin gini, duk aka ja layi da su, ba a komai da su. Kuma kawun nan ya fito a gidan rediyo, Kabiru Alhassan ya fito a gidan rediyo ya gaya muku, ya ce sai da aka roza a shari'a ta appeal da aka zo Supreme, sannan aka ce ina jarumi, ina waye. Kwankwaso yake buga mawa a ƙarfe 4 da cuku-cukun da suka yi da su Kawu Sumaila, an fara jin labari gaskiyar lamarin za ta sake fitowa. Na ce nan ma wani bom ne zai sake fashewa, za a ji suwaye suka kulla.
To amma honorable, wannan zai zamo hujjar da zaka ce
Ita ce hujja.
To amma
Kwankwasa ne kaɗai matsalar ka ba wai
Kwarai kuwa. Ita ce ita ce shine matsala.
Wancan gaisuwar da Ɗanka Mustapha.
Amma abin da nake buƙata, Allah a saurara. A saurara.
Ya je gidan Ganduje ya mai gaisuwa.
Abin da yasa nake gaya ma wannan Mustapha.
Dan gidan Kwankwaso.
Ije ina fa?
Ya je gidan Mila wannan ɗin mai gun yayi.
A bai je ba.
Baka dai gan shi ba.
A abin da kake so ka faɗa, wanda ni in ana so a sulhunta, ai ƴaƴa ma suna kawo sulhu. Abdulaziz yana zuwa gurin Ganduje, ko bikin nan da aka yi yaji. Kuma ni da ake gani na ina da zafi, wallahi idan Kwankwaso zai yarda da shawara su daidaita da shi da Ganduje, ai ba matsala ta bane. Idan aka gama wannan tenuwar muka karɓi gwamnati a APC, wanda ya zama gwamna ya gama tenuwarsa guda biyu.
Waye zai zama gwamna APC?
A ai ba a zo kai ba tukuna, sai an gama wannan abin da na faɗa. Ai za a yi, ai mu iyaye ne, za mu haɗu gaba ɗaya kuma za a fitar, jam'iyya za ta fitar, kuma za mu yi biyayya. Idan aka gama, kowaye ya zama gwamnansa shekara 8, aka yi kuma wancan sulhu da Kwankwaso da Ganduje, to abin da ya kamata kuma a yi, ni Musa Ilyasu Kwankwaso ni zan ba da shawara matsayina na dattijo a lokacin, ni ma na kai 65, sai in ce a ɗauko Abba Ganduje a bashi gwamna, a ɗauko Mustapha ɗan Kwankwaso da Kano Santaral a bashi mataimakin gwamna.
Za ku bi su kuma?
Ƙwarai kuwa.
Suna haɗa zumunci ai.
Ku bu iyaye, ku bu 'ya'ya.
Me nake gaya maka? Me matsala ta? Saboda haka waɗanda suke ganin Ganduje ne matsala, to shi Ganduje ƙofarsa a buɗe take a taimaka al'umma.
Daga bakin Musa Ilyasu.
Daga bakin kowa ma.
Ya, amma bai fito da kansa ya faɗa.
Alhaji, ga hujja, duk wanda yake da hankali, mutuwa fa ake magana, ba wani abu na ɗaurin aure ko suna ba.
Ai, an ce wai kwanto ne irin na Saboda likiman da ya
Da Allah ka daida. Shi ma ya likiman ya tuna cewar in yana cewa Ganduje shekara 70 da wani abu ya tsufa, yau Kwankwaso ya wura shekara 1 ya cika 70, shi ma ya tsufa, ta riga ta tafi. Saboda haka ni in aka yi wannan sulhu zan fi jin daɗi. 'Ya'yansu duk suna siyasa, mu saka za mu bi su.